Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa cikin wannan shiri na fadojin Afirka, wanda har yanzu muke tattaunawa akan fadar Kano tare da Malam Nasiru Wada Khalil daga nan Bakanwa Radio. Muna fata za ku kasance da mu a wannan lokaci. Bi iznillahi za mu gabatar muku da wani shiri na musamman akan wato alaƙar masarauta da dawaki, musamman abin da ya shafi dokin sarki. Ya dokin sarki yake, ya adonsa yake, ya ake hawa da sauran abubuwa da suka jibanci dokin sarki da ladubba ma da irin dokin da ake wato sarki ke hawa. Duka za mu ji. Malam Nasir, barka da zuwa.
Yawwa, mai girma mai unguwa, barka da ƙoƙari.
To ana ganin tun da ne zancen sarki ba kai zancen mai unguwa ba. Yawwa. To a bari mu ji, ka dai ji tambayoyin da na yi.
Na'am.
To ina ganin sai ka ɗora daga nan.
To shi idan ka ce doki a wajen Bahaushe, ai yana nufin abin hawa
Haka ne.
ko abin da za a tsallaka. Tunda shi doki raba ƙafa ake a haushi.
Haka ne.
Misali za ka ji Bahaushe yana dokin ƙofa. Ko ya hau dokin naƙi.
Ko ya hau dokin zuciya.
Ko ya hau dokin zuciya.
Haka ne.
So da haka in ka kalla doki yana nufin abin hawa. To idan aka ce dokin sarki, ba wai yana nufin iya dokin sarki ba. In ka bi waccan ma'ana, ya haɗa duk dabbar da sarki yake hawa.
Haka ne. To bari mu fara da dokin.
Eh, ai muka lissafo su sai mu dawo kan dokin.
To babu laifi.
A dabbobin da ake hawa, sarki yana hawa uku.
Haka ne.
Yana hawa doki, yana hawa alfadari, doki doki, jaki jaki.
Haka.
Sannan yana hawa taguwa.
Haka. Ta matar raƙumi.
Ta matar raƙumi. Amma baya hawa jaki.
Haka.
Saboda shi jaki yanayin girmansa da kuma darajar hawansa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine kaɗai hawansa da jaki yake wani abu daban na daraja, ko me manzo Allah ya na daraja ne. Amma za ka ga masu iko ba sa amfani da jaki.
Haka ne.
Sai dai in kamar sarkin kamun gwauro ne na lako, ka gani zai hau baƙar jaka.
Haka ne.
Da sauransu. To a waɗannan shi doki shi aka fi hawa. Shi kuma wato dabba ce da take wato ta mulki, ta yaƙi. Kaga yana da ƙarfi, yana da kyan sura, sannan yana da ɗaukan ado. Kuma dabba ce da ba ta da raki. Ba za ka taɓa ganin tafiya ta sa doki ya kwanta ba. Ko faɗuwa yayi ko karyewa ya ƙafa ɗaya zai miƙe farar ɗaya. Shi yasa ake yaƙi da shi. Wannan zautar da Allah ya bashi ta
Jarumta.
In ka buga shi ya tafi, in ka danne shi ya tsaya. Tsakanin bugun da danniyar ba wani tazara ba ce, kuma duk yayi yanda kake so. Shi yasa aka abin nan. Rayuwarsa yakan kai shekara 37 a raye. To, dawakin nan kala-kala ne. In ka tuna waƙar Tabuka da Sayyidina Ali, ji mai Tabuka, yake kewaya Madina neman yaƙi, neman doki.
Ji mai Tabuka.
Yace ya ku mutanen Madina, Wa zai bani aron dokinsa? Kaga ai sha suka ce musu dokunan mu kuraye ne. Wasu suka ce a dawakin mu masu majina ne.
Ba za su yaƙi ba.
Ba za su yaƙi ba.
To, bari dai mu dawo kan maganar dokin sarki.
Eh, shi zan faɗa ma.
To, na'am.
To, don haka dawakin kala-kala ne. To, wane doki ne a cikin dawakin da sarki ke amfani da shi? Za ka iya raba doki a ɓangaren inda ya fito, kamar ka ce Argentina, ka ce Sudan, ka ce Bargazal da sauransu. Amma dawakin da suka fito daga arewa, wanda su ne suka taho, jinsinsu ne tun daga Morocco suka zo nan, dawaki masu wannan sangayar Kwankwaso,
Haka.
dawaki masu karyewar wuya,
To.
su ne dawakin da muke amfani da su a nan.
Haka.
Idan ka ɗau Argentina, duk girmansa, in ka sa masa makare ɗan wuyan nan, sai ka ga yana reto.
To.
Ba zai hau ba. To, irin dawakin da ake hawa. To, wanne ne dokin sarki?
To.
Shi kowane doki horarre mai daɗi zai iya zama dokin sarki.
Horarre kamar yaya?
Yawwa, horarre shine dokin da aka yi masa training.
To, aka horar da shi.
Aka horar da shi, baya tsoron ruwa, baya tsoron ƙofa, taro baya firgita shi.
Ƙila bindiga.
Bindiga ba za ta tsorata shi ba. Dabdalan mutane da waye duk
ba zai firgita ba.
Ba zai firgita ba. In an ce mari iyi, zai yi.
An ce
In an ce ya bari, zai bari.
Ta harkar kalami ko kuwa ta harkar ainihin?
E, ta harkan abin da ake sadar masa da abin da ake nema ya yi, tsakanin ƙaimi da buɗe ƙafa da ɗaga bajau da yanda za a yi da kama zurinsa, a sakan masa ne, a ruƙe masa ne, a ɗaga wane ne dai da sauransu.
Alamu.
Duk wannan yana nuna masa me za a yi. Wani dokin riga in ka ɗaga za ka yafa sai ya fita. Mai zauta kenan.
To.
Yawwa, to dokin da yake horarre shine na sarki. A ƙa'ida akwai mutane da na san za mu yi program a kansu, wanda su ake kira sarakunan hawa. Su suke yin wannan aiki na horar da dokin sarki.
Wannan sai ya ji hankalina da cewa duk tafiyar sai ga shi dokin sarki yana yin takama, baya tafiya kusur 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 kamar da sauran dawaki suke. Shi ma horarwa ce?
Horarwa ce. Saba masa aka yi a haka tun yana firjin, yana abin nan, har ya zo ya saba. Shi yasa za ka ga misali dokin da dattijo yake hawa ba a fiye son yaro ya hau ba, domin watakila yaron zai saba wa da dokin, ana zuwa fili zai sake shi.
Haka.
E, su kuwa da shi, shi kuma dattijan nan ba su kore yake so ba.
Su kuwa.
Kaga zai ta tabarza da dokin kenan. Shi ya saba ga abin da yake yi, shi kuma wanda yake kai ba wannan abin yake so ba.
Haka ne.
To, wannan shine aikin mahora, su hora dokin sarki.
Ya koyi tafiyan mulki.
Ya koyi tafiyan mulki.
To, a wannan gabar bari mu tsallaka saboda lokaci kan maganar shi ga mahora sun gama aikinsu. Kwalliyar da ake wa sarki aikin waye?
To, wannan da aikin majasiddi ne.
To.
Zango ne mai zaman kansa. Amma a dawakin da sarki yake hawa, Akwai kala biyu fitattu. Akwai kili, akwai akawali.
To, ya suke?
Yawwa. Shi kili farin doki kenan. Shi ne kili.
Haka.
Kalmar barbarci ce.
To.
Ka san duk yawancin kalma ta mulki da yaƙi Daga Kanuri take fitowa.
Daga Kanuri take.
Saboda shi kansa dokin ai sai da ya fara zuwa gurinsu.
Ƙila sun fi mu saƙafa.
Waccan tafiyar da aka yi. Saboda haka dole koma ba su can saƙafa ba. Dole tun da su suka yi hulɗa da shi, to zai shigo ne da irin sunayen da suka bashi da waye da waye da waye. Ita kanta kilisa, ai kaga kili.
Kamar kilisa.
Ko Kilisa, ai barbarci ce.
Haka.
To dokin kili ɗin ba wai kala ɗaya ba ne. Akwai kili mago. Tunda ka san dawakin kala kala. Akwai kili, akwai akawali, akwai bikili, akwai heji, akwai wurde, akwai alkas, akwai bidi, akwai danda.
Haka. Haka.
Dandan nan zai iya zama dandan bikili ko dandan akawali ko dandan saƙi ko dandan juru ko dandan tattabara.
Haka ne.
Suna da sunansu da kalolinsu. Kalar ita take ba da sunan. To amma daraja, dawaki biyun nan sun fi kowanne daraja.
Kili da akawali.
Kili da akawali.
Haka.
Shi kili saboda alhajin doki ne, fari ne.
Fari ne.
Shi yasa za ka ga ba a fiye amfani da kili mago ba, domin kili mago da shi da wurde fararen ne amma bakinsu baƙi ne. Shi kwa kili hatta bakinsa fari ne.
Haka ne.
Farar fata da farin gashi zai fita.
Haka zai
Amma kan bakin dokin da yake kili mago, idan gashi zai fita a nan ba zai fita ma fari ba saboda gurin yayi baƙi.
To yanzu dai wato.
Akawali.
Eh to ina jin ka.
Akawali shine ake ce masa akawal kafin musaya. A kai guda a karɓo 10 in mai gudan ya yarda. To akawalin mai fari biyar, mai alwala kenan. Ƙafafunsa na gaba da na baya da goshinsa. To yawancin dawakin sarakunanmu akawali ne fari biyar, dogo basakkwacen doki mai karyayyen wuya. Shine dokin hawan sarki. Ba a son sarki a gajeren doki.
Shine dokin sarki.
Saboda sai a rufe shi.
Haka ne. An fi son ingarma.
An fi son ingarman doki.
Haka ne. Masu saurare, lokaci ya ƙurace, muna godiya da sauraron mu ƙwarai. A madadin Malam Nasiru Wada Khalil, ni Ibrahim Muhammad Mandawari daga nan Bakanwa Rediyo nake cewa ku zama lafiya, sai mun haɗu a shiri na gaba. A huta lafiya.